Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 90. Da mu aka yi komi aka kai Abba masaukin shi, Daɗi bai san da zuwan ba sai da ya zo ya ga Nasir a waje, matuƙar mamaki sosai. Bayan sun keɓe ne yake tambaya yaron da yaushe suka zo, yake faɗa mai ai da aka bugo mami waya shine jiya muka taso, har yake labarta mai yadda muka yi da tsawon daren jiya da muka zo ganin shi. A ran shi ya ce wannan yarinya akwai ta da baƙin wayo, sai dai ban san Rahama da riƙo irin haka ba. Ai dole ne na sauke girma na bi yarinyar nan a sannu a sannu a zauna lafiya, tunda na gane yanzu bani gabanta. Sun shiga ciki, ina waje zaune da wata sista ɗin anti da muke shiri tun ban yi aure ba, muna hirar mahaifinsu ya shigo ciki domin ya gaisuwa. Da mu ya fara cin karo zaune saman farar kujera, mun mai sa gaisuwa, shi ma kamar babu komai a tsakanin mu ya shiga ciki ya ma sauran yan uwa ta'aziyya ya fito. Tun wannan lokacin ban san yaya ya ƙarata ba. Sai dai na nemi yaran ban gansu ba, ake ce min sun fita da daɗin su, ai shi ya tafi da su da zai wuce. Na so sa damuwa amma na danne don ina tsoron mutane su fahimci abin da ke a tsakaninmu da shi a wurin. Tsoro kada ya riƙe yaran ya biyo min, tsoron kada ya riƙe min yaran ya biyo ta nan ya ci galaba na, sai dai yadda nake ji a raina ko da zai karɓi yaran shi zan iya haƙuri da su ne ɗin har ya biyo min ta nan ɗin. Mun dawo gida mama har na shirin kwanciya bai dawo ba da yaran gida ba, hankali na ya tashi. Sai mama da ke tambaya na wai ko zai dawo da yaran nan ne ko yau? Na ce a sanye ban samu ba, ban sani ba wallahi mama. Ta ce bari in kira shi na je ina ya tsaya da su haka ga dare yayi. Tana ta kiran shi nan da nan ko ya ɗauki wayar. Ta ce kana ina da yaran ne ga kuma dare ya suma baka dawo mata da su ba. Gashi yanzu har za a kwanta bacci. Ya ce da ita suna nan gida tare da ni. Mama ta ce da mata da yaran ta haka nan su kwanta tare. Dare yayi zai magana ta ce da shi Alhaji Karami kada ka soma ka ce zaka tsoma yara a cikin zancen ku. Ka nemi shirya da ta dace a gun matarka yafi wannan hanyar da kake son ɗauka. Ni dariya ce mama ba riƙe su zan yi ba, ni ma ina son ganin su ne tunda har da su ta hana min ganin yara na. Ce na faɗa ma ka da mata da su yanzu. Bata magana ba amma na san abin da zai dame ta a rai. Ya ce ga mu tafi mama, ai shi Abdul din ma bai sanna sosai ba tun da aka fitina yake min shi ko takwarana sai faɗa yake wai wata ta shiga ɗakin maman su ba zan iya rigimar yaran ba. Ga ni tafi da su mama. Ce cikin dariya ai ka ɗanɗana kai ma ka ji abin da take ji yau da su. Ku dai maza na kan rasa ina tunanin ku yakan shiga idan kun tashi tsula tsiyanku. Tunda mama ta ce gashi tafi da yaran na shige ciki abina don bani ƙaunar ganin shi ma idan na tuna yadda ya rufe ido ya tsula min tsiya a baya. Da na bi ta son miji da yanzu ban kai wannan matsayin da Allah ya kai ni gare shi ba. Da aka so abin bakin ciki a kan shi. Ina cikin wannan tunanin na ji muryar su sun da suna nema na nan nasu da shigo ɗakin ɗauke da ƙanin shi a kafaɗar shi ya barci. Yana shimfiɗe shi sai ga uban bayan su ɗauke da Haidar shi ma ya barci a jikin shi sai da ya aje shi ya ce da yaron da ke tsaye ya fita. Yaron na fita ne kamar ban gan shi ba ɗakin sai wani irin kallo na yake bi da shi kamar rana ya fara gani na ji ya ce Rama me yake nufi da mu ne haka? Da har zaki zo garin nan ki sauka a ɗakin ki, ki zo nan gidan mama ki sauka. Ban fahimci har yanzu inda kika dosa ba fa da auren mu. Na juyo na ce da shi abin da kai ne yi a can ƙasar da ka je har kake ikirari a kaina nake jiran ka da shi har yanzu. Yace ni ban je don yin wani abin ba. Da ina da niyyar wani abin ai da a lokacin na yi ko tunda babu wanda zai hana ni in yi idan na tashi. Nace ko yanzu ai sai ka tashi don shi nake jira a gare ka. Ka sani ko ba zan zauna da mutumin da bai san ci gaba na ba har abada. Ya murmushi tare da cewa ni ne kuma bani ƙaunar ci gaban ki kike iya faɗin haka da bakin ki Rahama. Kada fa idanun ki rufe don kin ga kin kai ga buƙatar ki. Yau ki ce ni zaki watsa ma ƙasa a ido na. Na murmushi nace ai ka daɗe da goranta mun ko kan haka ɗin ko ka manta ne na tuna maka ne yau. Na manta sai kin tuna min ƙilan zan tuna don ni ban iya kawo komai ba yanzu. Malam ka ba kanka lafiya, gidanka ne dai ba zan koma cikin shi ba. Na gaji da zama da mutanen da ke son ganin bayana a koda yaushe. Su waye ke son ganin bayan naki? Nace wanda suka zugo ka daɗi ka zo idan ka zo idanunka a rufe kana son ciwon mutunci idan an zuga ka. Ni ban damu da kowaccen su ba, duk su ukun duk amma duk su abin da za su ji min din duniya ta ishi ba su da wanda suke kulla ma sharri sai ni. Gida ne na bar maka abinka sai a bar na zauna lafiya please. Ba kuma kare bin da mu. Yau ni ne karen kuma Rahama kowa. Ni ba zan taɓa muzanta ka ba dan na san darajar ka a gare ni kuma ba zan ko banza uban ɗiyana kake yanzu. Don haka kada Allah ya kawo da zan aibanta ka a gaban wani. Hausa ce dai da ta ƙunshi hakan kuma ne maka. Ya shiru yana kallo na amma sai ne kamar ban ma san yana tsaye a wurin ba. Ya ja kafar shi daga ɗakin ba tare da ya magana ba ko me yasa uhum. A can falo na ji muryar shi suna magana da mama ya ɗan ɗauki lokaci a wurinta kafin ya tafi. Wannan kenan. To na san zai iya dawowa shegari don haka tun da safe na shirya maka bar garin zuwa ƙauyen mu ni da yaran. Mama na faɗin tun yau za ku tafi, na zata ai sai kun yi kwana 3 za ku wuce can ɗin. Na ce bari na tafi yau mama don wani aiki sun fara nema na. Ta ce to Rahama duk dai abin da zaki ki sa tsoron Allah a gaba. Ki sani auren ki yafi miki komai mutunci a duniya.
Ni dai ban ga wani abin a sha a gare ki ba, ko wannan karramawa da kika yi na zuwa wuri na ki sauka da yaran duk yawon faɗin garin na ai ya min daɗi sosai wallahi. Yanzu ne abin da nake so da ke shine ki janye wannan fushin da yake, ki koma ɗakin ki zauna, yafi miki daraja da kima. Murmushi ne kawai na ce, mama a dai haƙuri don hakan shine sauƙi a gare mu ni da shi mama. Ya zan zauna da mutumin da kullum bai da ra'ayin kansa sai wanda aka sa shi wa mutum? Mene wa daɗi wanda zai dinga juya ni haka akan matan shi? Ta ce ya faɗa min komai, amma don Allah ki haƙuri ki koma ɗakin ki. Na ce mama, ko zan koma da daɗi ba zan zauna a gidan nan ba. Idan har inda muke bai mai ba, yana iya canza mana wani wuri amma ba nan ɗin ba. Domin na gama zama da Hindatu kuma. Ta ce in Rahama fa haƙuri bai bar komai ba a duniya, ki haƙuri dai a sasanta a tsakaninku. Ni da na gyara gidan jikina muka yi mata sallama na tafi. Ana sallah muka shiga gida dan ban fito da wuri ba. Ban zo da niyyar koma ba a ranar dama, shi yasa Nasir bai biyo mu ba. Bayan tafiyar mu daɗi ya zo gidan da Bashir sai samu ya mun tafi mamaki duk da ran shi ya ɓaci, amma sai mama ke faɗa mai yadda muka da ita kafin na tafi. Bashir ne ya iya magana ya ce wannan kuma sabon zance ne, ita kanta ta sani kamar ita ce dan gidan nan. Yanzu kuma ta ce ba za ta dawo ciki ba kenan, sun zama masu gida daban-daban kenan. Gaskiya barin Rahama a main house matsala ne, dan yanzu haka dan barin da ta ɗin nan mutum bai zuwa ya iya shan ruwa ma a cikin gida. Shi ya daɗi bai iya magana ba dan shiru kawai abin shi abin ya daure mai kai, ya rasa me nake nufi da shi. Sun ɗauki lokaci da ita suna magana sai faɗa yake kwasa kan ba zai amince da hakan da na zo da shi ɗin ba. A can gida ma bayan na huta ne mai gari ya shigo muka keɓe da shi da inna ta yanke min gaisuwa Abba ɗin da kuma tambaya na halin da muke ciki, ya kuma roƙe ni da kar na biye masu komai don a san mafita ga zancen. Ban ɓoye masu ba da yadda muka yi na faɗa musu komai har abubuwan da ake min amma ina shanyewa don na labarta musu komai. Ya ce yanzu shi haƙuri zai ƙara bani, amma za a dakanci zuwan daɗi ɗin aji me ya yanke akan buƙata na ɗin. Matan daɗi sun samu labarin dawowa na ƙasar na ita ma Hindatu ta shiga nata kalar haukan, ba Hindatun kaɗai ba har da Dadiya ta irin nata take cewa da shi. Ashe yar gol ta shigo ƙasar, shi sai na kawo na birkice mutane ɗan kwana biyun nan haka. Yi mata wani kallon shi ya ce wace kuma yar gwal? Ta ce matar ka mana Rahama, tunda ita ganin take tafi kowa a wurinka. Ya ce ashe ke baki sani ba tafi kowa ɗin, gani ke ma kamar ita ke ganin haka ɗin. Ni na san tafi kowa ɗin, ai shi sai kika ga ma na burkice ɗin. Dan ta shiga surfa wallahi inda take shiga ba nan take fita ba, ya shiru ya ƙyale ta ya gama shirin sai fita. Bai ko tsaya karyawa ba, shi ne suka fita zuwa gidan mama da Bashir ɗin. Kwana na biyu a gida ina shirin wucewa ne daɗi ya zo garin nan suka samu wuri da mai gari aka kira mahaifina ya zo kan zancen namu. Duk abin da na faɗi mai gari bai rage mashi komai ba sai da ya dukar da kai ya ce ai haƙuri, amma kowa ya san matsalar mata idan sun fi ɗaya a cikin gida sai dai haƙuri. Ita Rahama ne ba ta ganewa, ni fa na san abin da nake ba wai ban san me nake ba ne, kuma da nake ina yi ne don zaman lafiyanta, haka ma da nake duk gani suke a bayan ta nake koyaushe. Sannan magana canza gida ba zan sake mata gida ba, a nan dai za ta zauna inda muke, illa iyaka ɗan gyaran da za a yi mata kawai shi ne. Yanzu ai tunda tana gari bari a kira ta ta ji da kunnuwanta, sai a yi ta ƙare a nan ta koma ɗakin ta idan kun shirya tsakaninku. Ina tsaye da dogon hijab ɗina na shigo da sallama a zauren na samu wuri na zauna tare da gaida mahaifina da kwana. Yace Rama, ai ina gida ina jiran zuwanki sai ga sako kuma mai gari ya turo na zo mijinki ya zo. Mun zauna da shi babanki mai gari ya mishi bayanin komai kamar yadda kuka yi magana da shi. Sai dai gaskiya akan zancen wurin zama ya ce bai amince da hakan ba, yanzu dole inda kike din zaki koma sai dan gyaran dai da za a miki. Ne murmushi na ce baba ni fa daman dan ku ne zan koma gidan daɗi amma ba dan wani abun ba can. Don na san in na koma ma halin ba daina za a yi ba. Mai laifi daban wanda ake wa faɗa daban. Rahama ya ce ina gyara zaman shi. Ban so kika min wannan ƙagen ba haka don kina da wani manufa a ranki da ni ba. Na ce ni ban da manufar komai a kanka. Zama da kai ne idan ba za a canza min wuri ba sai dai a haƙura kawai. Ya ce wannan kuma dama shine burinki. Burinki kawai ke rabu da ke ko ba zan iya rayuwa ba to idan ba kya tare da ni. Na ce ni a wani zan hana ka rayuwa, dama ai ba tare da ni kake ba da kake rayuwarka. Don haka ko yanzu kuma da ba mu tare ma babu wanda ya hana wani jin daɗin duniya sai ma ni da aka tauye kawai. Haya ba ya isa haka mana, sulhu fa muka zo ba ɓatawa ba. Bashir ya ce Rama dole ki haƙuri abu wannan magana a tsanake. Yanzu da kin ji ya ce bai aminta da zancen raba gida ba, don haka ina son ki haƙuri da wannan magana. Na ce Bashir ita wacce ya raba da mu ɗin ai bata fi mu ba. Ban dame shi ba ne ba da ni ma ya yarda da nawa buƙata. Ita da ta dame shi ai ya fifita mata gida ta zauna ita kaɗai babu tsangwamar yara ko namu gare ta ko. Ya ɗan murmushin yaƙi don jin abin da na ce. Ai dole kai min dariya tunda na zama abin dariya gare ka yanzu don ban da wani sauran moriya a gunka. To ba zan iya ba ni ma don babu wacce fi ni balle a dai raba kowa ɗin kawai a huta shikenan babu mai matsawa wani kuma a zauna lafiya yara dai ne.
Zaka iya wucewa da abinka idan kana son haka. Rahama, wai kanki ɗaya ko ke wannan magana haka a gaban mu, in ji mahaifinta. Na ce Abba, ni wallahi muddin ba haɗa mu za a wuri ɗaya ba, ba zan taɓa koma gidan nan ba. Na kwammace na zauna ni kaɗai har bayan raina. Subhanallah, me yasa kika saurin rantsuwa ne wai? In ji Bashir. Na ce wallahi iyakar gaskiya na faɗa muku, in har ya ce ba zai canza min gida ba, to sai dai ya haɗe mu guri ɗaya duk mu huɗun a zauna tare, ko kuma ya sauwaƙa min kawai. Kai, ba sai ki rantse ba, a dai bi zancen nan dai a sannu ko? Na ce ni ban da wani magana bayan wannan, shikenan, shike da igiyar auren akan shi. Zaɓi kuma ya rage nashi yanzu. Shiru suka yadda na zare, ban jin kunya kamar ba Rahaman da suka sani ba a baya ba can shiru shiru da ni yanzu kuma girma ya zo min kuma da ƙara wayewa ido na ya buɗe. Shi ku daɗi haushin iyayena yake ji a ran shi dan ya so ne su fatattake ni na koma kai tsaye ba tare da wannan ba, ba san cewa na wuce wannan a gurin su ba. Ina da daraja da kima sosai da kwarjini ga idanuwansu, kuma dole ne su duba min abin da zai fitar da ni. Na ce tunda bai yarda ba a bari na wuce, don gobe zan koma Abuja, zan fara shiga aiki ranar Monday, sai dai zan so na san matsayina a gun shi don ban san in na yawo da haƙƙin aure a kaina. Haba Rahama, ki daina wannan kalami, bai dace da ke ba gaskiya, in ji Bashir. Sai baba ne ya ce Rahama, in dai har ni na haife ki to ina son ki bi mijinki, ki koma ɗakin ki zauna daga yau. Ai ko sai na saka musu kuka, na ce baba, dama ba ku so na shi sanya ba ku damu da damuwa na ba, ni dai wallahi da in koma haka babu wani ƙwaƙwaran magana daga gare shi, gara nan mutu kowa ma ya huta. Salati suka saka na miƙe na shige ciki na bar su nan dai suka taran mashi akan ya bar na zauna inda nake, amma ya ce shi bai amince da hakan ba sam. Ya fi son ya haɗa kan iyalin shi wuri ɗaya, ya fi mai sauƙi cikin su. Ciki na bar su na wuce abina, ban tsaya ba. Kowa ya mamakin wannan canzawa na, ni ko ina yi ne da gangan don samun sauƙi a kaina. Na haka ne don mu zauna wuri ɗaya da ita Raliya da ke surutai a kaina don ta raina kanta, don na san zaman su wuri ɗaya da Hindatu ba ƙaramin kwasa za a yi ba, tunda bata riƙe girmanta ba gare ni. Abu ne mawuyaci na sani ya yarda na koma wani wuri da zama dama, don ya fi son ya zauna haɗe da kowa. Ban san yaya ita cikin shi har ya raba mu gida ba da ita ba tun farko. Suna hanya ne Bashir ya ce da shi ya kamata kai nazarin maganar yarinyar dan ita idan baka da gaske ba na ga alamar Rahama sai ta kubce maka. Ya ce na sani Bashir, na san me wannan yarinya take nufi da ni yanzu, tunda tana ganin ta zama abin da burinta take son zama shine yanzu za ta guje ni. Bashir ya ce sam ba kai tunani ba kuwa, don har gobe matarka na son ka, kawai dai abin da kuka yi mata ne kaɗai kai da matanka har ta ji kimar ka ma ya zube a gare ta. Ya juyo ya ce kima ta ya zube fa kace a wurinta. Ya ce ƙwarai kuwa, ba wurinta ba har wurin iyayenta da nima kaina da muke magana da kai a yanzu ɗin. Haba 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 mutumi, da girman ka da kimar ka har ka bari mace ta baka shawara kuma ka yadda ka hau kai. Kana son ka ta kasa zaman lafiya a gidanka kamar yadda ita Rahaman ta yi ta haƙuri da komai tana shan yunwa yanzu. Duk fa yaranka ba za ka ce ba ita bace ta haife su ba, amma kana gani kaf ɗinsu akwai wacce za ta iya riƙe maka yaro ko ɗaya ne idan ba ita ɗin ba. Iska ta furzo daga bakin shi tare da numfasawa ya ce abin da nake duba kenan yanzu, idan har rabuwar za mu yi, ya zan yi da yaran nan nata da na marigayya, ƴaƴan marigayya ɗin nan da ke wurinta, dan dai ka san ba zan bar mata su ba a wurinta. Ya ce ka gani? Sai ce ina mamaki na gane ta wannan mahaifiyarsu ta kwaso ne kenan da ta bar su a gun mahaifinsu ta je ta yi wani auren daban, shine ita yanzu za ta koyi da shi kenan. A fa kada ka kawo wannan tunanin, kai dai kawai kanka ka ba kanka shawarar abin da zai fishe ka don samun mafita. Idan ta Raliyan son ka take tsakanin da Allah, me zai sa ba za ta dawo cikin iyalin naka ta zauna ba? Kai Bashir, kai ma ka san za mu kwasa da ita kan hakan. Sai Bashir din ya ce to kuwa a nan za ka gane gaskiyar Rahama din. Ya ce zan gwada an gani, amma dole sai a yi gyara ko kuma da samu wani waje mai girma da zai wadace mu. Ya ce da ya fi ma, don haka ni zan shigo Abuja na ga Rahama mu yi magana da tsanaki da ita da yadda Ubangiji. Wannan kenan. Tun da na sallama da su mama na shiga gidan su daɗi don yin sallama da suna Hajiyar shi ta tsire ni tana min faɗa, sai da ta gama ta tashi ta shiga, sai ga Amira ta ɗan matso kusa da ni ta miƙe murya tana faɗin mami zan bi yake na koma Abuja, don Allah na gaji da zaman nan. Hajiya faɗa gare ta, don Allah mami ki zaki tafi da ni Abuja don Allah. Sai ga Hajiya ta fito da leda a hannunta. Na ce Hajiya, dama na zo da magana ne don Allah, Amira nake son a ara min, zan je su ɗan zana wani jarabawa ne a can, ba za ta daɗe ba za ta dawo. Hajiya ta ce da ni anya Rama za ki iya da wannan shaƙiyar muskilar yarinyar da kike gani, ba ta da mutunci wallahi. Na ce Hajiya babu damuwa, ba ma wani daɗewa za ta yi ba, ai za ta dawo nan ɗin. Ce shi uban ya sani ne? Na ce eh, mun yi magana da shi, dama ya san da zancen. Ta ce to ai shi kenan, ni dama ai ba wai abu take min ba a nan ɗin ba, ban da sa na magana. Nan ta ce ta haɗo kayanta mu tafi. Da sauran ta miƙe ta shiga kaɗa kayanta, sai ga ta da ƙaton akwati ta fito da shi. Hajiya ta ce a Amira, ke da ba daɗewa zaki ba shine zaki kwashi kaya haka da yawa? Ta Ta ce ina ruwan Amira, ai za ta dawo da su in bata saka duka ba. Mun bar gidan kenan mun ɗauki hanya, Daɗi ya shigo gidansu ya ce ina Amira? Bayan sun gaisa sai Hajiyar nashi ta ce a ita Rahama bata ce ka san da tafiyar su ba, ta ce ka san da tafiyar su ba, ta ɗauki abin ta wuce da ita. Wai akwai jaraba da za su zana a can ita da yan uwanta. Ya ce kai kai kai, wai me Rahama ta ɗauke ne yanzu? Please, yanzu zan buga mata waya ta damun da yata, bana son iskan shi da rainin wayo. Kai ban san shashanci, in ji alhajin shi. Ita Rahama baƙuwar ka ne ko kuwa cuta yarinyar za ta yi a can? Dama a gun ba a wurin take ba saboda shaƙiyanci irin nata yasa ta bar gun ba. Yanzu kuma tun ganin su da ta yi sun da hankalinta ya mugun ɗagawa kuma ya koma akan su ganin yadda suka sauya ga baki ɗayan su. Ka bar mata yarinyar nan aurenta tunda kai ka kasa cika alƙawari, ita ta daure ta ɗauki amanar da aka bar mata a hannunta. Kai da baka iyawa sai ka je can ka ji da gayyan matanka suna ta juya kai da suke so. Duk ka sake ka rabu, idan ka sake ka rabu da yarinyar nan Rahama ko bayan raina wallahi ban yafe maka ba, ka ji na faɗa maka. Take ji gaban shi mugun faɗuwa ce wannan yarinya ta gama ɗaure ni ta ko ina. Bai daɗe zaune bai miƙe ya bar gidan. Dama ina jiran call ɗin shi ne kan magana ita ya kira har sau uku yana katsiya ban ɗauka ba har muka isa bai ƙara kira ba. Ranar Monday na fara fita aiki ban samu matsalar komai ba. Na yi clearing ɗin komai yadda ya dace ne kafin na fara aiki na dawo. Yaran kuma na kai su makarantar da ya fi kowanne kyawu da kulawa na saka su, a nan nake zuwa na kai su na kwaso su. Ban hulɗa da kowa, babu ruwana da kuma kowa don gujewa zargi ko surutun mutane a kaina. Komai namu yana tafiya normal. Ranar mun dawo gida na kwaso yaran na shiga ɗaki na wanka na fito falo ina sanye da dogon riga irin mai hula a baya ɗin nan, sai harkokin su suke ina kallon wani program a TV. Knocking ɗin ƙofa ake ji ne yake tafiya na je buɗe na ji ya ce la ga daɗin Kano ya zo. Sai na ji gabana ya faɗi ras. Ya shigo riƙe da Junior a hannun shi nan yaran suka shiga mishi sanda zuwa. Suna gaida shi na amsa musu tare da kiran sunayensu. Haidar da Abdul suka nufo suna faɗa a jikin shi, dama haka suke in sun ga wanda ba su sani ba ya zo, balle sun ji an ce daɗi don sun yi laifi sai mu ce sai mun kai su wurin daɗi, ai sai su ta kuka don ba wai sanin uban nasu suka yi sosai ba. Sanda zuwa na mishi tare da bashi wuri ya zauna nake cewa da shi ashe muna da baƙo ba mu sani ba. Yace ban faɗa miki ina tafi ba ne ba, ina son ku gani ne kwatsam irin haka. Mun gaisa mun yi mai hanya sai yaran suka shiga watsewa ɗaya bayan ɗaya suka bar ni da shi a falon. Ya kira suna da cewa Rama, gashi na sake dawowa gare ki da kokon barana, da fatan shine zai zamo zuwa na na ƙarshe a wurinki kan wannan zance, dan ina son mu yi magana ta fahimta da ke ne please. Shi yasa ma kika ga na zo nan ɗin ni kaɗai ba tare da kowa ba a cikin masu magana har shi uban aikin. Shiru na ina sauraron shi a lokacin ya ce don Allah Rahama kada ki ɓoye min komai, ki faɗa min tsakaninki da abokina. Yau dai na sani da kuma shawarar da kika yanke tsakanin ku yanzu. Tun da fara magana sai in nake faɗi yana kaɗa kan shi yana nisa har dai na kai ƙarshen magana na. Yace to sannu Rahama da haƙuri, shi musulmi bai gajiya da haƙuri, sai ki ƙara yanzu idan aka haɗu uku uku a gida ɗaya zaki amince ki zauna ki koma ƙarƙashin shi ki daina ɗaukar nauyin kanki da yara da ke ki nuna muna kin kai kin isa ke ma. Ne murmushi nace ni ban ce na kai komai ba ko na isa ba, kawai dai ina kare mutunci na daga wulaƙancin ku da kuke ganin abin ku zai rufe min ido na ɗauki wulaƙancin ku a kaina. Wallahi ya Bashir ba zan ƙara jure wulaƙancin da daɗi yake min a baya ba. Da baya da yanzu ku sani ina zaune sai dai kishiya ta ban abu ko na gani tana min salo da shi, ni ko idan za a yi min sai kowa ya ji da ina ɗiyar talaka ko mai son miji ko. Ni dariya ce ki haƙuri insha Allah duk wannan ya wuce, sai dai ina son ki kama bakin ki ki sa mana ido don Allah, kuma zan roƙe ki wani abu kafin komai ya kammala yadda muke so, ki daure ba dan ni ba don Allah zaki Rahama, ki bar nan ki koma ɗakin ki da yardar da yaranki kafin komai ya zo ya daidaita. Yace har zuwa yaushe komai zai daidaita ɗin ne kuke nufi? Yace insha Allah ba za a ɗauki lokaci ba, nan da ɗan lokaci idan mun samu wurin da ya mana kyau a nan ɗin za ku koma ciki har yaran ya miki hakan za ki kuma koma ɗakin ki, don Allah ki bar nan ɗin da kuke zaune dan dai kin san mutum ba zai taɓa zuwa, mutumin na ba zai taɓa zuwa nan wurin ba wai da sunan aure ba. Yace kada ya zo mana, ba sai ya sha zaman shi ba in sha nawa ba, in bai zo nan ɗin ba ai yana iya zuwa wurin wata babu kunya ya dawo yara na kallon shi ko. Wani irin dariya ya kwashe da shi ce kai Rahama shi kika koma haka ne wai ko dai har da karatun kishi kika koyo ne can? Nace dama ai ina iya dai bin ku dai a sannu ne don biyayya, kuma yanzu na kamar kuna ganin tsoron ku nake ji ban iya ɗaukar wa kaina yancin haka ɗin. Yace mun san kin iya, ai har kin wuce wuri ma tunda har da yaran mu kin hana mu ga abin mu sai laɓe-laɓe kika bar mu da shi kawai. Da ƙarshe muka juya kan hirar karatu na yake cewa gaskiya na gode wa Allah, abu kamar a mafarki. Na ce a raina ai ba ku so hakan ba da ni. Yace haka dai kika ce ko. Ai ko za mu so a ce mun wuce mu je ana mijin dakto ne ko, ai daɗin mu ne mu ma ko.
Da zai tafi ka alheri ya ba yaron. Na ce haba, har da wani guzuri kuma? Ya ce a wannan ba komai ba ne ba, ni na ji daɗin mutunta nan da kika yi ne kawai dai. Yanzu yaushe ne za ku koma can ɗin ku bar nan ɗin? Dan na san kafin na tafi in ma da hali ki gobe ina son kafin na tafi idan ma da hali ko da gobe ne sai na zo na kai ku da kaina kafin na wuce ko. Na ce kai haba dai, kamar wacce ta matsu, sai na shirya mai nan da wata ko kuma fiye da haka ɗin ma dai. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.